Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Waye?
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin Muradin Zuciya da antin mu take yi, Zainab Mai Agogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zezan Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Saif ya dawo daga ɗauko wa Dija magani, ya same ta tana bacci, ya shiga wanka ya fito. Ita kam dukan abin da yake yi tana kallonsa. Da ta ga da gaske zai fita ne, hakan ya sa ta ɗan motsa, ta saka kuka alamar ciwon ne ya tashe ta. Nan ya je kusa da ita yake ce mata ga maganin nata ya ɗauko mata. Ita ko sai cewa ta yunwa take ji, ba za ta iya shan magani ba saboda rabanta da abinci tun da safe. Ya ce mata to shikenan, bari ya je gurin momi ya karɓo mata abincin. Ainihin fa ta yi tsalle ta dare ta ce ita gaba ɗaya ba za ta iya cin abinci ba, shawarma take buƙatar ci da kuma ice cream da tsire. A ransa tunani kawai yake yi, yanzu yaya za a iya zuwa ya samo mata wannan abun kusan ƙarfe 9? Kuma inda zai je ɗin yana da nisa, kafin ya dawo sai ya kai wajen ƙarfe 10:30. Haka dai Dija ta marere cewa Saif, muryar ta ƙasa ƙasa tana faman sakar masa kuka tana faɗin don Allah ya taimaka ya je mata da sauri domin yunwa take ji kuma cikin ta murɗa mata yake yi. Haka ba dan ya so ba Saif ya tsari makullan motarsa ya fita. Sai da ta tabbatar da ya bar ɗakin sannan ta saki wata irin shewa ta miƙe tsaye tana tsallan murna akan gado. Sai faman kyalkyala dariya take tana faman yes sai ni Dijat. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tsalle take tana faman murna tana faɗin sai ni Dija mai abin mamaki. Don wallahi yayi Saif zaka sha mamaki na sosai ba kaɗan ba. Mu je zuwa kai dai. Sai na sauke maka duk wani zafin kanka na ɗora ka saiti. Banɗaki ta shiga ta ɗan duba jikinta sai ta ga alamun al'adar ta ce ke son zuwa. Tana tunanin ma tunda ya zo mata da hakan to da wuya ya zuwa lokacin, sai ko cikin dare ko kuma washe gari. Shawa ta kunna ta shiga wanka, bayan ta gama ne ta fito ta ɗan murza mai sama-sama don gudun kada ya tadda ta a haka ya ce daman ƙaryar ciwo ta yi masa. Don watakila ma har kifa mata mari sai ya yi. Wata yar karamar rigar bacci ta ɗauko ta sanya mai hannun singlet. Gaba ɗaya rigar ba ta da bambanci da matacin koko, shi yasa komai na jikinta yake a bayyane. Ta feshe jikinta da turare, ta gyara gashinta da ya yamutse wajen birgimar ciwo. Komawa ta yi kan gadon ta kwanta tare da sake janyo abin rufa ta rufe jikinta har iya wuyanta. Jin wayar tana ƙara ne ya sa ta ɗan miƙe zaune ta jawo wayar. Ganin mai kiran ya sa ta yi sauran kara wayar a kunnenta tana faɗin kaga mutanen yaya Saif. Ta ƙyalƙyale da dariya. A ɗaya ɓangaren Jawahir ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wallahi Sister Dija sai yanzu hankali na ya kwanta jin ba wannan masifaffen mijin naki ne ya ɗaga ba kamar ɗazu. Don wallahi ɗazun baki je da 'yan hanji na suke karkarwa ba. In gaya miki ba arziki na kashe wayar tawa gaba ɗaya. Sai yanzu na buɗe ta don na ga fitarsa da yake mun zo gaishe da suka kus. Abin da ya sa kenan ma na kira ki yanzu. Dariya Dija ta yi ta ce, ainihin yanzu na yaye wa kaina tsoron kusantarsa tunda na zama matarsa. Kin ga kenan inda ina son kwato wa kaina yanci sai na bi irin kisar mu ta mata na fidda tsoro. Ballantana na riga da na gano makamar yayi Saif wallahi. Kin ga kuwa abun ba zai bani wahala ba. Dan yanzu haka kin ganni nan kwance a kan gado na lafe a zuwan bani da lafiya har na samu damar da na aike shi. Shi kuma bai san dawar garin ba, ko gardama bai yi min ba. Da ƙarfi Jawahir ta buga wata ƙara tare da faɗin kai Sister Dijat, da gaske kike ke kika aike shi fitar da yayi ɗazu? Murmushi Dija ta yi tare da manne ido ɗaya kamar a gaban Jawahir ɗin take ta ce ƙwarai kuwa my sister, ni ɗin ta wasa ce aka faɗa miki? Kin ga saura sati ɗaya hutun da na ɗauka a asibiti ya ƙare. So ina son kafin ya ƙare ɗin na tabbatar da cewa na tusa wa yaya Saif tunani na ko yaya ne. Idan kuma ya sake ya zo hannuna ko abin da sirri ne. Kwashewa Jawahir ta yi da dariya tana faɗin dakokin kyauta mana idan kika wana mana shi kamar yadda ya mana azaba kala-kala a baya. Jin motsin shigowarsa a falon ƙasa ne ya sa Dija ta yi saurin sanarwa Jawahir cewa gashi nan ya dawo, za su yi waya daga baya. Kashe wayar ta yi ta tura ta a ƙarƙashin filo, ta yi saurin komawa ta kwanta tare da sake rufe jikinta, ta hau nishi kaɗan-kaɗan tana wani marayan kuka.
A lokacin ƙarfe 10 ne da rabi, yana shigowa bedroom ɗin ya ƙara jin sautin kukan nata. Da sauri ya ƙara so ya zauna a gadon, ya sanya hannu ya yaye rufar jikin nata ya ce, "Sannu, tashi, na jima ban dawo ba ko? Wallahi mai shawarmar ne bai fara a kan lokaci ba, shi yasa kika ga na makara. Kin gama da zafinta, tashi ki cikar ya huce." Sai faman ƙara langwabewa take yi uwa gaske. Samu ta yi ta miƙe zaune, sai faman cije baki take yi. Matso mata da ita yayi, ya miƙe tsaye, ya je ɗauko plate ya juye mata, ya turo mata gabanta ya ce, "To gashi ki ci, sai ki sha maganin, idan ya so sai ki sha ice cream ɗin daga baya ko?" Zumburo baki ta ce, "Ni hannuna rawa yake yaya Saif, ba zan iya ci da kaina ba, don Allah ka taimaka ka bani ko yaya ne." Har ga Allah bai kawo komai a ransa ba, ya matso kusa da ita ya ɗauko, da yake an yayyanka masa. Nufo bakinta ya yi, ta fara karɓa tana taunawa kamar mai cin maɗaci. Da sauri ta furzo ta ƙasa tana yamutsa fuska. Tsayawa yayi yana kallon fuskar ta ya ce, "Menene kuma ya faru, Dija?" Cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Yaya Saif, ina tunanin ba zan iya cin wannan ba saboda ɗaci ya min a baki, kamar zan yi amai nake ji a yanzu." Da sauri ta dafe baki alamun yunƙurin aman kuwa. Da sauri ya dafa kafaɗarta ya riƙo ta da hannayensa. A hankali ya ɗora hannunsa a bayanta yana murzawa har zuwa shafaffen cikin nata. Limshe idanuwa ta hauyi tana sauke ajiyar zuciya. Ya ce mata, "To yanzu me kike son ci?" Cikin murya ƙasa-ƙasa, don har sai da ta riƙo kansa ta sanya labbanta a cikin saitin kunnensa ta fara magana a hankali. "Ya Saif, yanzu bana jin cin komai a bakina sai gurasa mai kule-kule da man gyaɗa wacce ake yanke-yanke a ciki. Don Allah ya Saif, ita kawai zan iya ci, taimaka ka samo min." Dafe kansa yayi, a ransa yake faɗin, "Lallai yarinyar nan kin same ni a araha. Wallahi kin ci arziki, kawai baki da lafiya ne, ba don haka ba." Shi matsalar sama dole ta sa ya kashe wayarsa don har ya gaji da kiran da su Mas'ud da Akram suke masa. Yana tunanin idan har ya ƙetare ya barta a yadda ba ta da lafiyar nan, kamar bai wanzar mata da adalci ba. Koma ba haka ba, shi mutum ne mai tausayi, baya son ya ga mutum yana wahala. Gashi yanzu inda ake sai da gurasar nisansa ya zarta na inda ya samo mata shawarmar ma. Jin kukanta ne ya farkar da shi daga dogon tunaninsa, sannan ya ce, "Ki daina kuka kin ji, bar na je na dawo." Fita ya yi da ɗan hanzarinsa kuwa. Kwanciyar da ta yi ta hau yin shillo da ƙafafunta tana dariya cikin farin ciki da annashuwa. Jawo wayar da ta sake yi, wannan karan da su Basma suka dinga hira har sai da kuɗinta ya ƙare sannan ta haƙura. Murmushi take faman yi tana limshe idanuwa. Har kusan ƙarfe 11 sai gashi ya sake dawowa ya zauna a gadon. Wannan karan duka ya ɗora jikinsa a kan gadon ya tada ita zaune ya ce, "To gashi ki ci." Fara ba ta yi yayi a baki, ta karɓa sau uku. A na hudun ne ta janye fuskarta tana turo baki. Ta bai fuskar da ta yi tana shirin yin kuka. Shiko ya haɗe rai saboda rashin mutuncin nata ya fara sosa masa rai. Cikin kallo mai kama da harara ya dube ta ya ce, "Me kike nufi da hakan kuma?" "Yi haƙuri yaya Saif, wallahi babu abin da nake son ci a yanzu kamar abincin momi na. Za ka taimaka ka karɓo min don Allah in samu in ci?" Wani dunƙulallen takaici ne ya taso masa, har yake jin in banda ya kai zuciyarsa nesa babu abin da zai hana ya kumbura wa yarinyar nan kumatu. Wani dogon tsaki ya ja wanda hakan ya haddasa mata faɗuwar gaba. Tun ta ɓoye kanta a cinyoyinta. Cikin masifa ya fara mata magana da cewar, "Dan kin ɗauke ni ɗan iska wanda bai da abin yi har za ki dinga sani wahala haka? Gaba ɗaya kin kashe min uzurina na yau saboda ciwon ki. Ko ni tsaran ki ne ko kuma yaron ki, ballantana ki dinga yi min yadda kika ga dama eh? Tausayin ki ne kawai yasa nake miki hakan fa. Ga abubuwan da kika ce kina so, kaf babu wanda ban samo miki ba. Don haka idan ba za ki ci ba sai ki haƙura. Babu inda zan je na samo miki wani abu, kina ji na ko? Idan kuma kika ƙi sai dai ki kwana da yunwa, na faɗa miki. Stupid girl kawai." Wani irin kuka ta fasa masa tana tutturo kafafuwanta tana turje su tare da harhaɗe su tana matso hawaye kamar gaske tana faɗin, "Wayo ni ciki na, yunwa nake ji. Don Allah momi na ki kawo min abinci kar yunwa ta yi min illa. Wayo kakus, yaya Saif bai rage amana ba kamar yadda kace yayi min." Ficewa yayi daga ɗakin yana ji kamar ya rufe ta da duka. Dan ya tsani hayaniya ballantana ta ratsi, sam ya kasa sukuni a ɗakinsa. Har lokacin bai daina jin kukanta a kunnuwansa ba, yana ji kamar yanzu ne take yi. Dole ya miƙe ya nufi ɓangaren iyayen nasu. Yana ta faman sakin tsaki sai ɗacin rai yake yi. Sashin momin ta yi wa tsinke, a zuciyarsa yake cewa Yanzu da kunya na je na ce wannan yarinyar ce ta yi ko ni karɓar abinci gaskiya. Muryar Mahmud ya ji a bayansa yana faɗin, "Brother, ina zuwa haka? Gaskiya baka kyauta wa Mas'ud da yarinyar nan ba. Baka ga yadda ta shiga damuwa ba wallahi akan rashin zuwanka. Ka kashe wayarka sai faman kira ake ba a samu ba. Wallahi ni Zina ma har mamaki ta bani saboda yadda ta damu da rashin zuwanka. Ko angon nata da ke gefenta bata damu da shi ba. Dawar mu kenan mu da Sakaram sun bi ta ƙofar baya ne, ni kuma na shigo ta nan na je wajen Kakus na kai masa maganinsa." Taɓe baki Saif yayi tare da ɗaga kafaɗinsa. Ya ce, "Ita ta so ta damu kanta Mahmud, me ya gami na da ita ma da za ta wani damu akan rashin zuwa na, ko idan ban zo ba za a fasa bikin ne?" Dukan kafaɗarsa Mahmud ya yi tare da dariya ya ce, "A'a, gaskiyar ka Maiman, amma me ya hana ka zuwa bayan ka riga da ka amsa masa zaka je?" Ya matsa fuska yayi ya ce, "Patient gare ni, shi yasa ban je ba." Mahmud ya ce, "Patient kuma? Wa kenan?" Sai da ya yi ɗan jim sannan ya ce, "Wannan yarinyar mana." Hararsa Mahmud ya ce, "Dalla malam, ka fito fili ka yi mana bayani waye ba lafiya kuma, dan ne ban fahimci wanda kake tunani ba." Gaba Saif yana faɗin, "Ba sai ka ji kowaye ba, don haka ka ƙara gaba malam." Yana kaiwa nan ya shige ɓangaren su momin. Da kallon Mahmud ya bi shi, murmushi yayi ya girgiza kai a fili ya ce, "Saif ɗan zafin kai, na san doctor kake nufi. Allah ya sa dai ba kai wa doctor hakan dan na san hali." Barin wajen yayi ya nufi ɓangaren sa. Ko da Saif ya shiga falon bai samu kowa ba. Yayi tsaye a gefen kujera tare da kallon agogon hannunsa, ya ga ƙarfe 11 saura. Tsaki kawai yake a ransa, shi yanzu gashi momi ba ta falon, yaya zai yi? Wataƙila ma ta yi barci ko kuma tana ɓangaren daɗi. Wani tunani ya yi, kawai sai ya nufi kicin ɗin kai tsaye. Yana shiga ya hau bubbuɗe kulolinsa na abinci. Murmushi ya yi ganin sakwara da miyar kifi haɗe da tsokokin nama a ciki. Plate ya ɗauka ya zubo sakwara guda uku sai miya. Barin kicin ɗin ya yi ya fito ya koma ɓangaren nasu. Tana kwance rub da ciki sai faman shilla ƙafafunta take yi tana wasa da su tana buga game a wayarta tana faman sakin murmushi. Jin motsin za a shigo ne yasa ta yi saurin komawa ta kwanta tare da rufe idanuwa kamar tana bacci. Zuciyarta tana tunanin waye to, dan ba ta yi tsammanin zai dawo ba a yanda ya fitan nan a harzike. Ita kanta ta ji tausayin wahalar da shi da ta yi. Ji ta yi an shigo an mai da ƙofar an rufe. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mata da shi ne ya dawo. Ji ta yi gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Ƙila ma dawowa ya yi ya lakaɗa mata duka saboda abin da ta yi masa. Tun shigowarsa ɗakin idanuwansa suka kafe a kan fuskarta yana kallon zallar kyau da Allah ya ƙawata yarinyar da shi. Bai san me yasa zuciyarsa ta kafe a kan san yarinyar nan ba tun kafin ta mallaki kanta. Shi dai ya san tun tashinsa ba shi da wacce yake kulawa a gidan sai ita. Ita ma kuma hakan sun masifar shaƙu. Amma tun lokacin da wani course ya kai shi ƙasar waje ya rade a can har sai da ya shekara 8 sannan ya dawo, komai ya canja a tsakaninsu. Ganin yadda 'yan matan suka taso da rawar kai, musamman masu basma, don ita Dija dama can haka take ba ta da hayaniya. Amma duk da haka baya gani. Gaba ɗaya ya yi musu kuɗin goro, ya hau murtuke musu fuska wai shi nan baya son raini. Hakan ya sa ya yi nasarar sa musu tsoronsa a zuciyarsu fiye da sauran samarin gidan. Don ko hira suke so su yi da su Mahmud, to fa muddin yana wajen ba za su sake ba, ko kuma idan suna cikin yin hirar da su yana zuwa kowace za ta silale ta bar wajen. Wannan tsoron nasa shi ya ƙara samo asali tun daga dukan da ya taɓa yi wa Jawahir da Mimi har ta kai ga ya targaɗa su. A sanadiyar sun yi wa Hajar rubdugu har suka ji mata ciwo akan ɗanyen mangwaro. Tun daga lokacin kuwa tsoronsa ya ninku a ransu. Gashi yanzu ko da suka girma bai fasa ladabtar da su ba in har suka yi masa laifi. Zuciyarsa bata ƙara amincewa tana son Dija ba sai da ya ji abin da Muhammad ya faɗa a kwanaki. A nan ya je zai ma iya mutuwa a kan Dija idan ta auri waninsa. Gashi hakan shi ya yi sanadiyar hatsarinsa a kanta saboda tsabar tunanin da yake ta yi a lokacin. Ko da Kakus ya faɗa masa aurensu ba ƙaramin ɓoyayyen farin ciki ya kwana da shi ya farka da shi ba. Amma kuma matsalar da yake tunani kowane lokaci muddin ya sakar wa yarinyar fuska ƙila ma raina shi za ta yi. Abin da ya sa kenan yake ɗaɗɗaure fuska, sai dai idan ya kasance shi kaɗai sai kuma ya shiga damuwa. Har rashin lafiyar kwana 3 sai da ya yi a ɓoye a lokacin da take ɓaɓɓoye masa kanta. Ajiyar zuciya ya sauke ya zame ya zauna a kujerar da take gaban gadon. Dubanta ya yi, ji yake kamar ya haɗiye ta saboda tsantsan son da yake mata. A hankali idanuwansa suka sauko a 'yan siraran labbanta jajar da su, da gani za su yi ɗan karen taushi. Dubansa ya kai kan ƙugunta, shi har mamaki yake wai yaushe yarinyar nan ta tara waɗannan abubuwa haka. Ya mutsa fuska ya yi tare da gyaɗa kafaɗarsa.
Daidai kanta ya ƙaraso, ya ja ya tsaya tare da dire plate ɗin. Du tana kallon abin da yake yi ta cikin limsassun idanuwanta. Murmushi ta yi a ɓoye tare da yin wani juyi. Ta juyo jikinta saitin da yake tsayen. ‘Yar ficikar rigar baccinta ta yaye daga jikinta. Santala-santalan cinyoyinta suka fito waje. Miƙa ta fara yi waya zuwan magagin bacci take yi. Gaba ɗaya Saif ji yayi numfashinsa ya tsaya waje ɗaya. Ji yayi gaba ɗayansa ya ɗauki tsuma. Hannunsa ya ɗago yana rawa-rawa ya ɗaura sa a jikinta. Wani masifaffen taushi ya ji tamkar ya tsunduma yatsunsa a cikin auduga. Da sauri ya janye hannunsa kai tare da jin wani iri. Rantsa idanuwansa ya yi gam, yana jin wani irin abu na tsarga shi ta ko'ina. So yake ya tada ita ya ce ta tashi ga abincin, kar ta kwana da yunwa, amma ya rasa ta yaya zai faɗa mata. Ɗan janyewa ya yi kaɗan daga gare ta, ganin tana motsi alamar tashi za ta yi. Buɗe idanuwanta ta yi, ta ware fararen idanuwanta a kansa, sai kuma ta dinga yi kamar dama da gasken bacci take yi. Kukan shagwaba ta sanya masa tana faɗin, "Yaya Saif, ka dawo babu komai a hannunka, gashi yunwa ta sa na yi barci har na farka." Ɗauke idanuwansa ya yi daga kallon da yake mata. Shi bai ma lura da rigar jikin nata ba sai yanzu. Plate ɗin ya miƙo mata, ƙamshin abincin da ta ji ne ya tabbatar mata da cewa girkin mominta ne. Karɓa ta yi da sauri ta fara ci, haka haka har ta samu ta cinye sakwara ɗaya. Ruwa ya miƙa mata a cup ta karɓa ta sha, sannan ya ɗauki maganin ya ɓallo mata. Zaro idanuwa ta yi da sauri ta kalle shi ta ce, "Yaya Saif, da gaske fa ya min sauƙi ciwon nan." Tabe baki ya ya je maganin ya miƙe tsaye, hannayensa sanye cikin aljihun wandonsa. Duban agogo yayi ya ga ƙarfe 12 saura. Kallonta ya yaya mutse ya ce, "Na tafi ni, zan je na kwanta yanzu. Ba dai wani abin da kike so ko?" Ji ta yi kamar ta ɗora hannu a ka ta yi kuka, kwata-kwata ba ta son ya tafi. Wata dabara ce ta faɗo mata, sai kawai ta dafe mararta ta ce, "Wash, yaya Saif, zafi." Da sauri ya raba gefen gadon ya zauna yana mata sannu. Da ƙyar ta iya amsawa. Kwanciya ta yi ta riƙo hannayensa ta rungume su gamgam a cikin ƙirjinta, idanuwanta a rantse. Tuni ta yi dabarar fara matso ƙwallar kuka. "Yaya Saif, don Allah ka taimaka ka dinga shafa min marata don ciwo take min." Ganin yadda take yin ƙwalla bai san lokacin da ya janyo ta jikinsa ba, yana matsa bayanta tare da shafawa. Ita kuma ta yi lamo tana murmushi a bayansa. Juyo da ita yayi, aikuwa ta yi saurin sauya fuska tana ci gaba da danne mararta, tana matse labbanta tare da danna su a cikin bakinta. Tana tsotsa tana faɗin, "Yaya Saif, wallahi ciwo take min, don Allah ka ci gaba da dannawa, na tabbata zai daina ciwon." Matsowa yayi da ɗan saurinsa ya kwantar da ita, ya janye rigar zuwa rabin cikinta, cinyoyinta suka fito gaba ɗaya, limshe idanuwa take ta faman yi. Hannuwansa ya ɗora a bisa marar tata a hankali. Daga shi har ita sai da wani abu ya tsarga musu a lokaci guda. Sharewa yayi ya fara murza mata mararta. Sharewa yayi ya fara murza mata mararta ta har zuwa kwankwasanta a hankali. Idanuwanta ta sake rintsewa gam, ya kai kusan minti 20 yana ɗan shashafawa, yana ƙoƙarin janye hannuwansa ne ya ji ta yi saurin riƙo hannayensa. Ta miƙe zaune tare da matsowa kusa da shi, ta sa hannayenta a ƙirjinsa ta tura shi gaba ɗaya, ya kwanta a tsakiyar gadon, sannan ta saki wani wahalallen kuka. Rintsa idanuwansa kawai yayi saboda ya ma rasa me zai mata. Kwata-kwata ya kasa daka mata tsawa, ballantana ya tura ta daga jikin nasa kamar yadda zuciyarsa ke umartarsa. Dukkaninsu sun yi lamo, ko motsi ba sa yi, kowa yana fatan dawamarsa a haka. Wannan karan wani zazzafan ciwo ne na gaske ya taso wa Dijat a mararta. Wata irin gigitacciyar ƙara ta saki tare da ƙanƙame Saif ɗin tana kuka. Hankalinsa ya yi masifar tashi, ya rasa ya zai yi. Sai cewa yake, "Tashi ki sha magani Dijat, gashi ciwon ya dawo. Ai duk laifinki ne da baki sha batun ɗazu." Gabaki ɗaya ta kasa sukuni, gashi ta kama shi ta kankame a jikinta, sai nishi take tana dafe mararta, ƙwalla na zubo mata a kumatu. Wani irin ɗumi ta je na fitowa daga jikinta, sai kuma jikinta yayi laƙwas lokaci ɗaya. Da hanzari ta sake shi tana ƙoƙarin tashi zaune, zuciyarta cike da zulumi da addu'ar Allah dai ya sa ba abin da take tunani ba ne ya zo. Ilai kuwa tana dubawa sai ga jini ya fara ɓata farar rigar Saif. Wani irin sautin duka gabanta ya ba da cike da tsoron abin da zai mata. Duba da yanayin irin mugun kallon da yake jifarta da shi, yanayin kallon da yake mata na sigar tambaya ne a fuskar mai yin tambayar. Wato menene wannan haka kika samun a jikina duk ya ɓata ni? Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya da Saif da kuma Dijat.
Muradin zuciya, shirin White Blood